Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa a fadlu salati alal janazati wattiba'iha, babin da zai yi magana akan falalar sallah akan gawa da kuma binta. Ana so idan aka ce wane ya rasu, aka yi sanarwa, kuma kana da sukuni, ka yi ƙoƙari ka je ka yi sallar gawa. Ka yi ƙoƙari in aka ce wane ya rasu, ko na kusa ko na nesa, ka yi ƙoƙari in aka sanar ka je a yi sallah tare da kai. Akwai falala mai ɗimbin yawa a wajen sallar gawa, jama'a. Na farko dai, haƙƙi ne akan musulmi idan ya rasu ka je ka yi mar sallah. Yana daga cikin haƙƙoƙin musulmi akan ƴan uwansu shine idan ka ji wani ɗan uwanka musulmi ya rasu, to daga cikin haƙƙin da ke wuyanka akan sa ka je ka yi mar menene? Kamar sallah. Na biyu, akwai lada mai ɗimbin yawa. Na uku, kai ma kana yi wa kanka tattalin masu zuwa yi maka menene? Sallah. Domin gwargwadon yadda jama'a suka shaide ka cewa duk lokacin da aka yi rasuwa za a ganka, gwargwadon yadda kai ma in ka mutu kowa zai taho. Haka ne ko ba haka ba? Ka ji wani mutum ya rasu, he ka ji jama'a a gari ana cewa Allahu akbar, ba wannan nan duk lokacin da aka kira sallar gawa sai mun gan shi a gurin nan. Yau shi ma Allah ya ɗauki rayuwarsa, da haka bari mu je mu ma mu mara gata. So akwai alherai da yawa cikin zuwa sallar menene? Sallar gawa.
Ya faru wanda baya zuwa Baya zuwa jana'iza a anguwan.
Yawa.
Wallahi da mahaifiyarsa ta rasu, malam, a nan Gombe, ba zan faɗa anguwan ba, wannan ba zai gane. Mahaifiyarsa ta rasu, wallahi karanta sai ɗaukar ta aka yi ta wata anguwa gurin ƴan uwanta masu zuwa jana'izan wasu.
Jama'a duk suka yi zuwa.
Amma a nan anguwan duk mutanen anguwan suka zuwa wallahi.
Ka ji ko? Ka gani? Saboda mutane da kake gani suna kiwatar duk abin da kake wallahi. Wani ne, kamar yadda kwamanda yake ba labari, wasu ba su ji ba, musamman wanda suke bin mu a intanet. Shi ɗabi'arsa ne baya zuwa sallar gawa. Za a sanar da sallah ɗaya, biyu, uku, 10, ba za ka gan shi a gurin ba. To sai mahaifiyarsa ta rasu, duk jama'a an jira, an jira, an jira a ga jama'a sun taru, jama'a ba su taru ba. Sai ɗaukar ta aka kai ta asalin main house ɗinsu, anguwarsu, aka sanar da rasuwarta, sannan jama'a suka taru a gurin suka yi mata sallah. To wannan dan Allah, idan kaga dai mahaifiyarsa ai ba laifinta ba ne, ko laifinta ne? Ba to ita ma ya jawo mata bala'i. To ballantana kuma shi in ya mutu kuma me zai faru da shi? Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu ikon kiyayewa. Amma dai gaskiya akwai matsala, ba daidai ba ne. Ga falala, ga alheri. An Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man salla ala janazatin wa lam yatba'aha falahu qiratun, wa in tabi'aha falahu qiratani. Qila: wa mal qiratani? Qala: asgharuhuma mithlu Uhudin. Daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdausi, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce: man salla ala janazatin, duk mutumin da yayi wa gawa sallah, walam yatba'aha, sai kuma da yayi sallar sai kama hanya ya tafi sabgar gaban shi. To nan ma kuma babu laifi idan mutum yayi sallah yana da uzuri, yana da wani abu, ya tafi uzurin gaban shi, aƙalla dai ya samu wannan sallah din. Domin wannan kuma tambihi ne ga su kuma sauran jama'a. Sai kaga wasu suna zargin wanda ya sallar gawa bai bi ta ina ba, makabarta ba. Ko kuma mutum ya je ya yi sallar gawa, bayan ya yi sallar gawar kuma ka ce sai ya bi ka gida, ya je ya an zauna da shi zaman kwana 3, sannan ne ya zama mai imani a gurinka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Jama'a suna da wannan tunanin ko ba su da shi? Ba wanda ya ce maka wannan. Ta'aziyya babi ne wanda yake mafito a musulunci. A je a yi wa mutum ta'aziyya idan an masa menene? Rashi. Annabi yana yi, sahabbai suna yi. Amma ya je ya zauna maka sai an yi zaman makoki sannan ya cikata mutumin kirki ko abokinka na gaskiya, to wannan ƙarya ne. Shi kansa zaman makokin da ka zauna bidi'a, ka bar gurin kai ma haka ake so. Da haka iya gatan da musulmi zai wa gawa gata biyu ne, shine ya je ya mata sallah sannan ya raka ta ina, shikenan. In yi wa gawa wannan ya gama abin da Allah ya ɗora masa. In ya samu sukuni ya koma kuma ya je ya maka ta'aziyya. In Allah ya sa ya gamu da kai a gurin sallar gawar ya yi maka ta'aziyya, ta yi. In ya gamu da kai a makabarta ya yi maka ta'aziyya, ta yi. Ba buƙatar ya je gidanka. Na? Akwai me? Akwai tuwo idan an je ko? Yau wato sai dai haka. Sai dai tuwon. Amma wallahi jama'a, mu sassauta wa kanmu.
Mu muke kirkiro kanmu wasu abubuwa na bidi'o'i wanda Allah bai dora mana ba. Magabata jama'a cikin sahabbai, yawancinsu idan aka yi sallar gawa a gurin, idan suka yi wa wanda aka yi wa rashin ta'aziyya sun gama. Wasu kuma in an je makabarta a gurin za su yi mar ta'aziyya sun gama. Shikenan an dawo gida, kowa sai ya tafi harkar gaban shi. Mai rasuwa dai ya rasu kuma ba zai dawo ba. In za ku zauna kuma zaman kwana 300 ba kwana 3 ba, babu abin da zai canja cikin mutuwar da ya haka ne ko ba haka ba? To haka magabata suke. Wanda baya gari ko yana kasuwa ko yana gona ko yana cikin wata harka sai labari ya zo masa, to wannan shine aka ce idan ya dawo gida sai ya tafi inda kake, sai ya je ya maka menene. To shi ma idan ya je ya yi ta'aziyar, yana gamawa ya me? Ya cika wa rigarsa iska kawai, ya yi gaba, ba a ce ya zauna ba. To amma yanzu jama'a, kwanakin baya da aka yi wani rasuwa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa albarka, amma dai abin nan kam kai bai yi ba gaskiya. Ina jin ni dai in ban manta ba, ya kai kusan sati 3 ana zuwa masa ta'aziyya, har ta kai ga duk wanda ya zo sai an ɗora shi a midiya, ga ya zo yana ta'aziyya. To Allah ya yafe mana, amma dai na rantse da Allah wannan ya saba sunnar Manzon Allah. Idan aka yi maka rasuwa, aka yi sallar gawa, aka kai ta makabarta, in ka dawo gida to ka ba da sanarwa ka ce to jama'a, wannan rasuwa dai an riga an yi ta. In matata ne ta rasu, to har dai in mutu ni ma ba za ta dawo ba, don haka an gama. Ni da kuke gani ɗan kasuwa ne, a'a ma'aikacin gwamnati ne, a'a ɗan kwangila ne ni, a'a ɗan siyasa ne ni, ko don haka zan ci gaba da harkar gabana. Duk wanda ya samu dama ya zo ya samu a gida ya gaishe ni. In ka zo ka samu bana nan, nagode, Allah kuma zai baka ladan zuwa. Yanzu dama da Allah tambaye ku, idan mutum ya kama hanya ya tafi ya je zai yi wa mutum ta'aziyya an masa rasuwa, sai ya je bai same shi ba, Allah zai ba shi ladan ya je ta'aziyya ko ba zai ba shi ba? Sai ba shi. Idan ya masa addu'a daga nesa ya ce Allah ya gafarta masa, ko ya bugo waya ya ce mala a rasuwa aka yi maka, Allah ya jikanta, Allah zai ba shi ladan ta'aziyya ko ba zai ba shi ba? Zai ba shi. To wasu abubuwa da suke muke kallafawa kanmu, musamman ga waɗanda Allah ya jarrabe su da abubuwa na rayuwa, ka ce yadda kai Allah ya jarrabe ka da rashin abubuwa haka su ma ya kamata su zama dole. To ina ganin wata da'awar za a batta, domin yanzu misali a rana ɗaya ana yin rasuwa guda uku aƙalla, kuma mafi yawanci za ka samu in ma baka kusa da mutum da ya rasu, to dai kana da wani abu na dangantakar sanayya tsakaninka da shi. To shikenan, yau an yi rasuwa, ka je ka an yi sallar gawa da kai, Allah ya bada lada. Ka je makabarta, Allah ya bada lada. Ka tafi an je an yi zaman kwana 3 da kai. Ranar da kwana 3 ta kare, kuna ƙoƙarin watsewa, sai aka sake buga ma waya aka ce ai wani ma ya mutu. Ka san idan ba kana buga mutane misali da yanayin abin da ke faruwa ko zai iya faruwa, ba sa gane karatu wallahi. To shikenan, nan ma sai ka tafi, duk waɗannan abubuwan sai ka yi su. Ka gama kwana 3 sai a sake cewa to wani ma ya mutu. Kai wataran wannan kwana 3 ma bata kare ba, wani zai mutu. In an yi maka da yadda zai zama da ɗan sauƙi sauƙi shine kafin kwana 3 abin nan, he kwana 3 ta kare sannan sai wani ma ya ƙara mutuwa. To shi yasa sai ka dubi menene idan kai shine basic. Akwai abin da yake basic ne ko abu ne wanda dama shine asalin almuhimmu, shine ko dai ka je a yi sallah da kai, ko kuma ka daure bayan an yi sallah da kai a raka gawar ina makabarta. In ka ga dama ƙara, in ka dawo ka je ka gida kai wa wanda aka yi wa wannan rasuwar menene. Ka gama waɗannan guda uku, ci gaba da harkar gabanka. Har a gurin Allah baka da laifi, har a gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baka da laifi, daidai kai. To amma a kallafa wa juna sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, to tsakani da Allah wannan bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba, kuma wallahi wahalar da kanmu muke yi akai. Allah ya ba mu ikon ganewa.